Shine kautar da malamai a dukkan abin da ya shafi rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa. Wannan shine abin da ya fara yake bayyana a cikin halin nan da muke ciki. Ana so kar malamai su sa su ce uffan. Shi yasa muka samu tarwijin ana kambaba zargin malamai da zaginsu da ci musu mutunci da musu yarfe da kawo maganganunsu da gwara kan maganganunsu, sun ce kaza a nan, sun ce kaza a nan. Duk wanda suke yin wannan, babban abin da suke so su zare tasirin malamai gabaki ɗaya 100% a cikin siyasa, a cikin tattalin arziki. Mutane su zama capitalism ne da tsarin Turawan Yamma da tunanin jahilai masu neman duniya shi zai rinka tafiya a duniya. Shi yasa har sai ka samu malami ɗalibin ilimi yana ganin cewa to a daina ma magana akan siyasa, a daina magana akan shugabanci, a daina magana akan tattalin arziki, mu zo kawai mu rinka magana a jinin biki, akan al'ada, akan wane ya mutu ya bar kaza, wane ya yi kaza, mu koma kawai akan wannan. To addinin Musulunci ba haka yake ba. Addinin Musulunci shine qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Duk rayuwa addinin Musulunci ne. Don haka waɗannan ina jawo hankalin mu musulmi mu yi hankali da su. Kuma daman Allah ya faɗa mana, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Mun sanya kowane annabi sai ya samu 'yan adawarsa mujrimai ne. Duk wani mujrimi, to duk mai son gaskiya a addini ko a musulunci ko a menene, to sai ya samu 'yan adawa. Duk abin da zaka faɗa na cewa malamai sun yi kaza, malamai ba ma'asumai ba ne ba, suna kuskure. Sannan duk abin da zaka faɗa a ce su suka ziga aka zaɓuwa ne, su suka ziga aka zaɓuwa ne, yanzu mu daina jin su, ijtihadi suka yi. Kuma duk abin da zaka fito ka rawwaja cewa kaza da kaza da kaza, ai takamaimai ba ma su ne ba. Akwai wani malami da yake iya producing ɗin kansila? Aikinsu kawai su faɗakar ijtihadin kowane ɓangare. In ni na yi ijtihadi a zaɓi wannan, wane ya yi ijtihadi a zaɓi wannan, wane ya yi, sai wannan ya hau aka samu matsala sai a zage shi. Da wancan ma ɗin ya hau, waɗanda malaman da suka ce a zaɓe shi ma sai an zage su. In ka zagi malamai gabaki ɗaya akan cewa halin da Najeriya take ciki, to kowaye ma ya hau sai an zagi malaman, don malaman din rabuwa suka yi. Don me zaka ce malamai a dunkule suka ce su suka afka mu cikin musiba? 'Yan siyasa su ma sun rarraba, masu kuɗi sun rarraba, sarakunan gargajiya sun rarraba, talakawa sun rarraba, malamai sun rarraba. To don me zaka ce abin da ya faru a jinkin kawai malamai gabaki ɗaya su ne matsalarka? To ina so in nuna mana wannan harkar da aka taso da ita, so ake a zare tasirin malamai a rayuwar al'umma, a zare ta a komai da komai. In aka yi haka, to an zare musulunci a rayuwar al'umma. Sai mu shiga cikin halin ƙaƙanikayi a cikin wanda muke ciki a duniya, mu sha wahala, mu yi ma'isha tandanka, ba mu samu duniya ba, mu samu kiyama ba. Mu kuwa a matsayin mu daman duniya in ba mu same ta ba, ba mu more ba, ba mu ji daɗi ba, target ɗin mu lahira. In duk abin nan da aka mana fintinkau a kai wanda bai dace ba a mana, to ko ka yi talaucin amma ba ka rabu da Allah ba, to dama dama wahalar ka ba ta kai wahala ba, domin da ka je lahira ka shiga aljanna ka tsira. Amma babban masifa amma 2-0 a duniyar, ka ɗanɗani bala'i, ka je kuma lahira ka ɗanɗani bala'i. To duk wanda ya nemi rayuwa ta yi tsanani ya so ya zanye ka daga jikin addinin musulunci, to so yake ya haddasa ma musiba guda biyu. Don haka addinin musulunci ya nuna mana daga cikin ɗabi'u kyawawa da addinin musulunci ya zo da shi shine ai taimako. Yana da cikin babban al'amari. Yau da mun ɗauki salon addinin musulunci yadda ya biya maganin talauci, ya yi mukafahatul fakri alaman zurin islami, yadda musulunci ya kalla ya yi, da mun bishi yadda ya dace, da wallahi wannan talaucin da bala'in ba za mu shige shi ba.
Da zakkanmu gabaki ɗayanta an fitar da ita yadda Allah ya ce, an raba ta yadda Allah ya ce. Da kafarat ɗin da musulunci ya sa na rantsuwa na menene duk an ciyar da abincin an yi su yadda Allah ya ce. Da duk abin da za a yi na taimako na taɗawu'i da na farilla da na haƙƙi an fitar na ‘yan uwantaka da na zumunci da na menene wanda musulunci ya zaburar da ba ma wannan halin. Ba wata gari ko unguwa a ƙasan nan Najeriya da Allah bai yi mutanen da za su haffafa talaucin wannan unguwar ba ko wannan garin a duk arewacin Najeriya. Ba wata gari da Allah bai yi ba. Ba ma a matsayinmu na musulmi ba duk sai mun zama miliyoniyoyi ba. Sai na zama miliyoniya, ka zama miliyoniya, ka zama miliyoniya. A'a, mutum uku suka zama, to a addinin musulunci da shari'a yanda ta tsara mushi, wannan mutum ukun ko 10 ko huɗu wallahi sun isa su haffafa talauci, su shigar da duk wani drop out na makaranta su maida shi makaranta, duk wani mara aikin yi su taimaka mushi. Wallahi Allah ya mana wannan gatar a ƙasanmu. Duk wannan kamfanonin da Prof yake faɗa babu, wallahi suna da kuɗaɗen a ƙasar waje da in suka ga dama duk gonakin da suke garurukan su maida shi kamfanoni, wallahi za su mayar da shi. To amma menene mu ne matsala? Abin da ake zargin mu da shi, malamai in muka zo haƙuri za mu baku. Eh yes, haƙuri za mu baku. Na ji wata babban 'yar siyasa tana cewa malamai su su zo, su za su ce a yi haƙuri, su za su zo a zauna lafiya, yanzu da ake masifan nan za su yi ta jawo ayoyi da hadisai. Yes, za mu jawo ayoyi da hadisai domin mun san bala'i da masifar fitina. Bayan Allah ya faɗa mana Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu san su ba, mun ga waƙi'i, mun ga Sudan yanda take, mun ga Suriya yanda take, mun ga Iraki yanda take, mun ga Libya yanda take, mun ga Sierra Leone yanda take, mun ga Zaire take. Mu mahaukatan ina ne? Duk wannan bai ishe mu hankali ba? Duk wannan bai isa mu gane ba? Ashe duk wannan abin da muke fama da shi na yunwa, na rashi kaza, na kaza, lokacin da aka ziga mutane muka ce su fito, aka fito wai za a yi tarzoma na kwata haƙƙi. Yau a Sudan, a Khartoum, na san mutumin da ya mallaki sama da miliyan 50 ta Najeriya a shagonsa a suko Libya, abokin business ina ne. Sai in kai mar atamfa da shadda a lokacin sama da buhu 20 Ghana must go, ya bani kuɗi na nan take. Na buga mushi na ce alhamdulillahi, ai da na buga ma na ji ka ɗauki waya sai na yi murna, na zata an kashe ka. Ya ce ya hoi, ya ce gara ma su kashe ni. Na ce ya aka yi? Ya ce shagon da ka sani gabaki ɗaya an sace komai, kuɗina a banki an sace komai, yanzu gidan nan da na mallaka abincin da za mu ci babu shi yanda ka sani. Ya ce yanzu haka bana Khartoum. Na ce kana ina? Ya ce ina Madani. A Madani a ina kake? Ya ce ina primary school. Na ce akwai masu tahawil kaza da kaza? Ya ce eh, akwai masu tahawil kaza da kaza. Ya haɗa ni da wasu, na aika mushi wasu 'yan kuɗi. Kuɗin da na aika mushi miliyan 2 da wani abu ya canza, wanda abin da na aika mushi bai fi 50,000 ba, amma ya canza miliyan 2 da wani abu. Ya ce ya iya sayan sabulu da man shafawa. Don Allah, wanda ka san wannan, sai wani ya zo ya ziga ka, sai wani ya zo ya ce ka a gaya muku ayoyi da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. In muka riƙe ce mu fa nawa ne a Khartoum din, mutum nawa ne, mutum nawa ne a Sudan? Miliyan 30 ne da wani abu, mu miliyan 200 da wani abu ne. Ƙasarsu mai faɗi ce, ba inda za ka yi. Mu ina za mu nan? Nijar za ka tafi, ko Chad za ka tafi, ko Kamar za ka tafi, ko Benin, ko Togo, duk tsantsan talakawa masu rijista su suka zagaye mu. Ina za ka? Ashe ya kamata mu san me muke. Abin da ya kamata mu haffafa wa kanmu da shi, mu samu sauƙi, mu bi abin da Allah da manzansa suka ce a cikin Alƙur'ani da hadisi. Musulunci ya zaburar da mu mu ciyar da abinci, mu taimaki junanmu. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Ga aya sai ta nuna mana cewa mu ciyar da abinci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ayoyi da yawa wanda ya zaburar da mu akan cewa mu taimaki junanmu, mu ciyar da abinci. Wannan ayoyin lokacin da suke sauka a Madina da Makka, ana kaffar abinci ne, ba abin da musulmi suke da shi. Amma ya nuna musu lokacin da wannan ayoyin suke sauka fa, ba su Ɗangote ne fa ba a cikin musulmi ba kawai, ba manya-manya ba ne ba, su BUA, su Aminu Ɗantata, su wane ne, duk mafi 99 cikin 100 talakawa ne, amma aka ce su ciyar da abinci. Ayoyin suka yi ta sauka. Ashe lokacin da aka ce wa yut'imuna ta'ama, ba wai mai kuɗi ake kallo ba. Ni ɗin nan da nike da kwano ɗaya na masara, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, domin ni shi ni na fi son wannan abincin, miskinan wa yatiman wa asira. Ba magana ta ce ba sai manyan masu kuɗi. Ayoyin ba su yi khitab sai agniya kawai ba, duk wanda yake da akwai, wanda za mu ji hadisai sun fito mana da abin a fili. Ashabul maimana da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya faɗa mana cewa daga cikinsu masu ciyar da abinci, a wuta amin fi yaumin zi masu mutanen na hannun dama waɗanda za su shiga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana. Allah ya ba mu duk kafarat ɗin nan, a ciyar, a ciyar, a tufatar. Yanzu rantsuwa kawai da Allah ya sharaɗin farko, in kana da niyyar ciyarwa da tufatarwa, baka isa ka yi azumi ba sai ka ciyar, sai ka tufatar. Rantsuwar da muke yin ta ƙarya, da muna kafara muna ciyarwa, da sai mun riƙa ciyar da abinci bila haddin. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara zaburar da mu, ya ɗauko da uquba akan wanda bai ciyarwa. Allah da yake faɗa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Dalilin ba sa ma cewa mutane su ciyar. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ka duba dan Allah, ka kalli yadda Alqur'ani ya ce. Can gun suka ce la yu'minu billahi al-azim. Kaga suka yi magana ba su da tauhidi, sai suka ce kuma ba su zabura a ciyar abinci. A nan da suka ga a wannan ayar da suka yi magana tauhidi ko koluwa, sai suka yi magana ibada. Masu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Aka yi tauhidi aka faɗi ciyarwa, aka yi ibada aka faɗi ciyarwa. Haka zaka bi ayoyin Alkur'ani yana maimaituwa, duk abin da aka faɗa sai an yi magana ciyarwa. Wannan me yake kawowa? Muhimmancin taimakekeniya da ciyarwa a cikin al'umma. Haka duk mun sani, a ra'aita allazi yukazzibu bid-din, abubuwan da ta faɗa, fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ga miskinai nan, ga dama da Allah ya ba mu. Saboda lokaci, hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Amr bin As, ya ce wani mutum, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khair. Wani ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani musulunci yafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imu ta'am wa taqra'u salam ala man aramta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alaihi. Yace ku ciyar da abinci. An tambayi manzon Allah ayyul a'mali afdal, ayyul islamu khair, ayyu kaza, ayyu kaza, waje daban-daban. Manzon Allah yana kallon munasaba, sai ya faɗi wani abu, watakila zai yi saɓani da wancan, shi ma wancan ɗin yana ciki, amma lokacin da ake halin wani abu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi jaddada wannan halin. Ashe kenan ciyar da abinci. Hadisin Abu Huraira ya ce qultu ya Rasulullah inni idza ra'aytuka tabat nafsi wa qarrat aini anbi'ni an kulli shay. In na ganka ina jin daɗi, zuciyata tana sanyi, ba ni ma kowane irin labari ne faɗa min. Manzo Allah ya ce kullu shay'in khuliqa min alma, komai an halicce shi da ruwa. Fa qultu akhbirni bi shay'in idza amiltuhu dakhaltu aljanna, faɗa mun wani abu in na aikata zan shiga aljanna. Yace at'imu at'am wa afshu salam wasil arham wa salli bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da ya ce ciyar da abinci, ka yaɗa sallama, tsaro na yunwa, tsaro na al'umma gabaki ɗaya. Hadisin Abdullahi bin Amru, Allah shi yarda da shi, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin aljanna, inna fil jannati ghurafan yara zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Faqala Abu Malik al-Ash'ari: liman hiya ya Rasulullah? Wannan wani irin gida ne kana ciki kana kallon na waje, ɗaki yana waje yana kallon sa? Sai ce liman atabal kalam wa at'ama at'am wa bata qa'iman wan nasu niyam. Sai fara maganar kafin sallah, kafin komai, nan ma sai ce kyautata maganar da zaka faɗa da ciyar da abinci.